Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 11 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Wallahi ni fa yaya har mamaki satar ki take bani, ta yanda duk satar da kike yi ba a taɓa kama ki ba. Ni kin san ranar nan mun je gidan Alhaji Musa ɗiban ruwa? In baki labari, tun sawun farko na ga waya amma ban taɓa ba. Sai a sawu na uku da ban ga kowa ba sai kawai na sama da ita na sa cikin rigata. Zan wuce kenan, to ashe Idris, wannan babban ɗan nasu, ya ga lokacin da na ɗauki wayar. Amma bai mun magana ba sai da na zo fita ya tsayar da ni ya ce, ke kawo wayar da kika ɗauka. Na ce ni ban ɗau waya ba. Ai in baki labari, wannan mugun sai sawa yayi yara suka hau bishiya suka tsinko mai reshe. To da na ga haka ba sai in bashi in gudu ba, amma sai na tsaya taurin kai. Ke kin ga dukan da ya mun kuwa? Wallahi har da fitsari sai da na yi a jikina, kuma ya sa yara suka yi min waƙar barauniya. Tun daga ranar wallahi nake tsoron sa. Duk da ba wai na daina ta ba ne, amma ina tsoron a kama ni. Ko ɗazu da muka shiga wurin Anty Aisha, wallahi na ga irin wannan abun nan da ake sawa a kunne kamar earpiece, amma shi ba shi da waya. Kawai sawa ake yi ka yi connecting da wayarka. Ban san sunan shi ba ni. Oh, na gane shi, ke ni ma ban san sunan shi ba. To yauwa shi na gani wallahi. Har na ɗauka fa, amma tsoro ya sa na maida shi inda na ɗauko. Wayyo Allah cikina. Kausar, ke kam akwai tsoro. Kin cika tsoro wallahi. To wai yaushe ma kika koyi wannan tsoron ban sani ba. Ke lalle ni fa yanzu fa satan nan ba ko ina nake yin ta ba fa. Tunda na sha dukan nan to ba a ko ina nake yi ba. Kin san abin da ya bi jininka, denawar shi zai yi wahala. Balle ma Anty Aisha, ni gabaki ɗaya ma tsoronta nake ji. Tun lokacin da muke ƙanana na taɓa yi mata rashin kunya ta fasa min baki. To tun lokacin nake tsoronta. Ba ma na son abin da zai kai ya ƙara haɗa mu har ta ƙara yi min wata illar. Haka dai suka ci gaba da hirarsu har ƙarfe 4 tai suka tashi domin yin sallar la'asar. To bayan sun yi sallah sun idar ne Husna ta ja Kausar kicin. Ko da suka shiga kicin, buɗe store ta da ɗauko babbar wata jaka ta maida ta rufe. Daga haka kuma suka shiga jidar kayan abinci. Shinkafa ta fara aunawa ta zuba a cikin wannan ledar. Daga haka kuma sai ta ja jarkan mai da manja ta cika su a robobin ruwa na Eva. Daga nan kuma suka koma kan kayan miya, magi, onga, albasa da dai sauran spices na abinci. Komai ta haɗa musu har da taliya da indomi. Wanda ledan ma ta cika ba inda wasu kayan za su shiga. Sai da suka aika aka siyo musu wata ledar. Daga haka suka koma falon, nan a lokacin har ƙarfe 5 da wani abun ta yi. Hakan ne ya sa su haramar tafiya gida. Ko da suka shirya suka fita harabar gidan, Hamza direban gidan ya zo zuwa ya wurinsu tare da gaishe su. Yauwa Hamza, don Allah ka ɗan taimaka musu da kayan nan su fita waje kafin su samu napep. Ai Hajiya ƙarama, mai gida ya ce a maida su idan za su koma. Yauwa, an zo gidan sauƙi ma. Ga wannan ka ɗan taya su riƙewa. To Hajiya. Daga haka ya taya su ɗaukan kayan har mota. Buɗe buɗe tare da saka kayan gabaki ɗaya a ciki. Kawai abin da bai sa a ciki ba ledar da ke hannun Kausar, wanda ba komai ne a ciki ba illa kayan da Husna ta bata ɗazu a ɗaki, wanda kuma har da agogo. Bayan ya kammala saka kayan ne ya buɗe murfin mai zaman banza. Nan ne Kausar ta shiga, sauran yaran ma suka shiga. Nan suka ɗago wa Husna hannu suna mata bye-bye.
Har suka fita daga harabar gidan suna ɗagawa Husna hannu, ita ma tana ɗaga musu. Ko da suka koma bata shiga ciki ba, sai ma zagaye gidan da ta soma yi, don tunda aka kawo ta gidan a matsayin matar gidan to bata fita ba sai yau. Ko da take fita zuwa ɓangaren Aisha ne take zuwa, amma ba zagaye gidan ba. Tana cikin wannan zagaye-zagayen ne har ta hango Aisha da ke zaune a kan kujera, ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai kuma ɗan madaidaicin tebur da ke gabanta wanda robar lemo ce a kai, sai kuma gefe dambun nama. Baƙar abaya ce a jikinta wata 'yar Dubai ce, ta sha ratsin stone. Saman kanta kuma ta yi rolling da mayafin rigar. Bata wani cika kwalliya a fuskarta ba, makeup ne sama-sama ta yi shi. Ta yi bala'in kyau. Yanda ta yi kyau kai ba za ka ɗauka ta kai shekaru 30 ba. Sai ka ɗauka ba ta fi 20 ba ko 22. Saboda yadda ta saki baki tana kallon ta, har bata san lokacin da Aishan ta ɗago ba. Suka haɗa ido. Wanda sai a lokacin ta yi farga da abin da ta yi. Ji ta kamar ƙasa ta tsage ta shige da irin wannan abun kunyar. Ganin ta zura mata idanuwan nan nata masu kaifi ne yasa ta naɗe tabarmar kunya da cewa, "Ina yini anti? Dama na raka su Kausar ne, shine nace bari na ɗan zaga na ɗan sha iska." Ta faɗa hakan ne tare da ɗan sosa gefen wuyanta alamun mara gaskiya. Hakan yayi kyau. Daga haka ta ci gaba da latsa wayarta tare da saka hannunta a plate ɗin, ta ɗebo dambun naman ta kai bakinta tare da taunawa a hankali. Ganin bata ma nuna mata wata alama na rashin mutunci ne yasa ta ɗauki ɗaya kujerar tare da zama a kai. Kusan minti 10 suke zaune haka ba in ba mm. Aisha kam ko a jikinta, don sai ma latsa wayarta da take yi tare da cin dambunta tare da korawa da lemonta mai sanyi. Hankali kwance. Akasin haka Kausar gabaki ɗaya a takure take. Dan tunda ta zauna Aisha ko ɗaga kai ta kalle ta ma bata yi ba. Balle kuma ta ce gashi ke ma ki taɓa. Ganin babu fuska a gurin Aisha ne yasa ta tashi tare da cewa, "Anti, ni zan shiga daga ciki. Akwai abin da zan yi." To Allah ya kyauta. Daga haka ta maida hankalinta kan wayarta. Ita kuma Husna ta wuce ɓangaren ta tare da jin haushin kanta. To haka da daddare ma bayan sun gama cin abinci sun koma falo suna hira, wanda duk Husna da Aliyu ne ke hira. Aisha ko kan bata ce musu ba, sai ma kallon TV da take yi. Gabaki ɗaya ma bata sauraron hiransu. Hankalinta na kan kallonta da take. Labarin zuwan su Kausar take bashi, daga nan kuma suka koma kan 'yan gidansu har dai suka gangara zuwa na makaranta. Har ƙarfe 11 da wani abun tana nan ɓangaren Aisha bata koma ba, sai hira suke yi ko a jikinta. Hankalinta da tunaninta bai bata cewa ya kamata ta koma ɓangaren ta ba, sai ma ƙara zaƙewa da take. Ganin lokaci ya ƙure ne yasa Aisha tashi tare da yi musu sallama ta haura sama abinta. Ko da ta shiga ɗaki, ban ɗaki ta shiga ta yi uzurinta, ta fito ta canja kaya zuwa na bacci. Ta shafa turarenta ta haura kan gado. Sai da ya ƙara kusan minti 30 sannan ya shigo ɗakin. Direct banɗaki shi ma ya shiga ya yi wanka ya brush tare da saka kayan baccinsa. Tare da saka kayan baccinsa. Haurowa gadon yayi tare da yin addu'ar bacci. Ko lokacin da ya hau ya tarar da Aisha ta yi baccinta, don haka shi ma kwanciya yayi. Ɓangaren Husna ma bayan komawar ta ɓangaren ta, shirin bacci tayi ta hau gado. Ta ɗau wayarta tare da hawa online. Nan fa ta soma chatting, ba ita tayi bacci ba sai kusan ƙarfe 4 na dare. Wanda kuma hakan ne yasa ta yi lattin tashi sallah asuba. Duk da Aliyu ya zo har cikin ɗakin ya tada ta, amma yana fita ta koma baccinta. Sai kusan ƙarfe 9:30 ta tashi a ɗan firgice. Ganin rana a saman kanta ya sa ta tashi. Tana faɗin inna lillahi. Daga haka ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala. Nan ta shimfiɗa darduma ta tada kabbarar sallah. Bayan ta idar ta tashi tare da saka kaya. Ta ɗau wayarta ta fita daga ɗakin.
Nan ta soma gyara falon, duk da ba wani datti ba. Tana cikin gyaran ne ta ji wayarta na ringing, don haka ta je ta ɗauka. Sata ta a kunnenta tana faɗin, "To, ina zuwa." Daga haka ta sauke wayar tare da shiga ɗaki ta ɗau hijabinta. Ta bar ɓangaren. Ko da ta isa ta tarar da su a dining, don haka wucewa ta yi tare da gaida su, wanda Aliyu kaɗan ya amsa mata. Aisha yi ta kamar bata ji ba, sai ma zuba wa Aliyu abinci da take yi kanta a ƙasa. Tana gama zubawa ta sa spoon ta fara ci. "Ina na Husna? Ya ba za ki zuba mata ba ne? Tana da hannu ai, za ta iya zubawa da kanta." "Kamar ya tana da hannu? Ni na ce miki ba ta da hannu ne?" A kamar ya kai ma kake nufi? Tunda ka ga na manta ban zuba mata ba, ai ita sai ta ɗauka ta zuba wa kanta ko? Tunda ai tana da hannu, sannan ai Husna ba yarinya ba ce, ta san ciwon kanta tunda har kwana take amsa ko? Aisha, wai me kaga na faɗa maka bana jin daɗi, amma shine kake so ka ƙara min wani ciwon kan. Ba abinci ne ba? Zan zuba mata, me a ciki? Daga haka ta tashi tana ƙoƙarin zuba mata. A'a, ki bar shi, za ta zuba da kanta, na manta, sorry. No, ki bar shi, za ta zuba da kanta kamar yadda na faɗa miki. Yayi magana ne tare da fuskantar Husna. Kai ta kaɗa mai don ita ba wani abu ba ne don ba a zuba mata abinci ba. Daga haka kowa ya soma cin abincin shi. Baka jin ƙarar komai sai ƙarar cokali. Bayan sun kammala, Aisha ta tattara kwanukan ta kai su kicin tare da wanke su. Ko da ta fito tarawa ta yi sun bar kan dining ɗin sun koma falo. Kuma da gani akwai abin da suke tattaunawa. Hakan ne ya sa bata tsaya nan ba ta haura sama abinta. Su kuwa ko da suka koma falon da zama, hira suke yi jefi-jefi. Wanda a cikin hirar ne take tambayar shi tana buƙatar kuɗi za ta je salon. Shiru ya yi na ɗan wani lokacin sannan ya ce, "Yaushe kike son zuwa?" "Da wai yau nake son zuwa, amma ban sani ba ko kana da kuɗin." "Okay" kawai ya ce, daga haka bai sake yin magana ba. Sai ma tashi da ya haura sama. Ko da ya shiga ɗakinsa, buɗe durowa yayi wanda a nan yake ajiye wasu kuɗaɗen saboda hidindimun gida da sauransu. 20,000 ya ƙirgo tare da sakawa a aljihunsa, sannan ya maida sauran tare da kulle durowa. Ko da ya sauka bai same ta a nan ba, hakan ne ya sa ya nufi ɓangaren ta. Husna kuwa ganin bai ce mata komai ba sai ma haurawa sama da yayi ne ya sa ta tunanin ko bai amince ba ne. Ganin hakan ne ya sa ta bar ɓangaren. Ko da ta koma ɓangaren ta, a falo ta zauna tare da haɗe hannayenta biyu ta tagumi. Ita kan gaskiya ta fara gajiya da zaman gidan nan. A ce tun safe har dare kaɗai ba mai taya ka hira sai waya. Daga waya sai TV. In kuma miji baya tare da kai, haka za ka zauna. Sai ka jima a zaune shiru. Ita gaskiya bata san haka auren yake ba. Da bata yi auren nan ba da yanzu tana da freedom. Amma kuma da ta tuna cewa yanzu fa ba kamar da ba ne. Ko me take buƙata akwai kuɗaɗe da ta yi magana za ta samu. Amma da fa bata isa ta riƙe 1,000 ba ma. Aisha sai ta sa ta a gaba da tambayoyi, ina ta samu, waye bata. Ba abin da yanzu kuwa za ta ce sai alhamdulillah. Ganin tunane-tunanen ba zai kai ta ko'ina ba ne ya sa ta ɗau wayarta tare da shiga WhatsApp. Ganin ba ta da wani saƙo ne ya sa ta fita daga nan ta koma Facebook. Tana haka ne ta ji an turo ƙofar tare da shigowa. Sanin ko waye ne ya sa ta rufe data tare da ajiye wayar ta fuskance shi. Shi kuwa bai wani tsaya ba, bai wani zauna ba, tsayin ya tambaye ta, "Nawa ne kuɗin?" "Ni ma gaskiya ban sani ba. Ya danganta da in na yi gyaran kan wani irin style ɗin kitso na zaɓa. To ga wannan." Ya miƙa mata 2,000. Karɓa ta yi tare da ɗan yamutse fuska sannan ta ce, "2,000 gaskiya ba za ta yi ba, kuma fa har ƙunshi za a yi min." Bai ce komai ba sai ma ƙara zaro 3,000 da ya yi. "Ga shi, ki haɗa ya zama 5,000, ki san yadda za ki ya ishe ki. Ba ni da kuɗi, gari babu kuɗi."
Haka nan ta karɓa ba don taso ba, don gaskiya ta raina 5,000 ɗin. Kawai don ba yanda ta iya ne. Amma ai ga kuɗi nan tana gani, kawai bai niyyar bayarwa ba ne. Kuma ai ba haka yake yi wa Aisha ba. Ko nawa ta ce ya bata, bata yake yi. Maganarsa ce ta katse mata tunanin da ta shiga. Hamza zai kai ki kuma ya dawo da ke. Ana gama miki ku dawo, bana son yawo. Daga haka ya kama hanyar barin falon. Ita ma ɗaki ta shiga tare da shiryawa. Ta fito harabar gidan tare da faɗa wa Hamza inda zai kai ta. Wanda dama ya san da fitarta. Tunda Aliyu kafin ya fita ya faɗa mishi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.